Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, mai girma shugaban ƙungiya, masu girma manya-manyan mukarraban shugaba, masu girma manyan malamai da shugabanni na jihohi da sauran daraktoci na agaji da sauran 'yan uwanmu 'yan agaji baki ɗaya da waɗanda suka halarci wannan taro namu na wannan samina, 'yan jaridu da sauransu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da ni'imar musulunci. A gurguje 'yan uwa, zan gabatar da wannan takarda kamar yadda aka faɗa, wato da unwanin waƙafi da tasirinsa wajen al'amuran da'awa. To, muhimmancin da'awa abu ne wanda ya zama ya kamata ko ya wajaba ya zama a cikin tunanin kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmai, ko da ta hanyar yin da'awar shi da kansa ko kuma ta ƙarƙashin wata ƙungiya ta addinin musulunci. Kamar yadda kuma muka san da'awa babu yanda za a yi ta yi nasara, babu yanda za a yi ta ci gaba sai idan ta sami ƙarfafa da abin da zai iya riƙe ta domin ta ci gaba. Wannan shi ne ya jawo aka ɗora min nauyin in yi rubutu akan waƙafi a musulunci da kuma tasirinsa wajen wato motsa da kuma riƙe al'amarin wato da'awa. To wannan idan muka ga irin yadda musulunci ya himmantu da waƙafi, za mu zo mu san menene ake nufi da waƙafi, ba wai don ba a sani ba, don ainihin wato dai mu karanta wani ɓangare na abin da aka rubuta. Ta ɓangaren samar da asalin abin da aka ajiye ɗin da kuma yadda za a ba da damar a amfana da amfanin da yake jikin wannan waƙafi, a kuma ciyar da wani ɓangare na abin da aka tara ta wannan hanya wajen gudanar da al'amuran da'awa. To na farko dai mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta waƙafi, kuma manzon Allah ya yi waƙafi, sahabbansa duk wanda yake da iko, ba wani sahabi da yake da yalwa wanda ainihin wato bai yi waƙafi ba. Sannan babu wani abin da ya kamata a ce yana da amfani ga al'umma ba a yi waƙafi domin sa ba. An yi waƙafi domin kula da talakawa, domin kula da marayu, domin kula da masallatai ko makarantu ko asibitoci ko hanyoyi ko gadoji ko gurin shan ruwa kamar rijiyoyi, kai an ma yi waƙafi domin amfanin dabbobi na gida da na daji, kamar yadda in mun karanta wannan takarda insha Allahu za mu gani. Shi waƙafi yana daga cikin ma'anar da malamai suka ƙalailaito daga jikin ayan nan da Allah yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Athar su ne abubuwan da mutum zai riƙa ya bari in an gansu a riƙa tunawa da shi. Ya gina makaranta, kamar yanzu ɗazu-ɗazun nan aka yi magana akan littafin da Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, wato ainihin ya rubuta. Shi wannan waƙafi wani abu ne wanda musulmi suka ringa amfani da shi wajen warware duk abin da zai shafi wato tawaye tafiyar addinin musulunci. In muka duba lokacin da aka buɗe, wato aka samu futuhat da yawa na musulunci, Sayyidina Umar a gefe ɗaya, kusan sahabbai gaba ɗaya a gefe ɗaya, musamman Abdullahi bin Mas'udu shi ke jagorantar lallai abin da aka samu na ganimar waɗannan musamman ƙasashe da aka samu a rarrabawa Waɗanda suka je suka yi yaƙi. Amma Sayyidina Umar ya ce a'a, mu riƙe asalin wannan ƙasa da muka samu, a ringa amfani da ita, ana samun abinci, ana samun kuɗi, ana gudanar da al'amuran musulunci. Wannan dangane da ɗan takaitaccen bayani a gabatarwa dangane da abin da ya shafi waƙafi. Abin da ya jawo kuma waƙafi ya zama cikin sadaka mafi albarka, akwai dalilai guda uku. Na farko dai, ba dama a canja tsarin da aka yi ittifaki da shi tare da wanda ya yi waƙafin. Wannan ya zama ya tsare, ba za a iya ya kare waƙafin daga ainihin a yi wasa da shi ko a canja inda aka sa gaba. Na biyu, malaman musulunci fuqaha'u suka ce sharaɗin da mai waƙafi zai ajiye, ga waƙafi na ajiye gidan nan, ko na ajiye makarantar nan, ko na ajiye wannan gona, ko na ajiye kaza don a yi kaza da shi, amma da sharaɗin kaza da sharaɗin kaza, duk abin da zai hana wani ya bayyana shine ya mallaki wannan ko ya canja wato alƙiblar da aka ajiye wannan, to shine malaman musulunci suke cewa shartul waqifi mithlu amril shari'i, wato duka mai ba da waƙafi sharaɗin da zai ajiye baya da bambanci da dokar da shari'a za ta ajiye, bai halatta a saba masa ba. Abu na uku, dole a harkar waƙafi ana yin amfani da kotu ko a yi amfani da lauyoyi wanda za a ba su wannan yarjejeniya su tsare domin kada a yi wasa da abin da aka yi ittifaki ko kuma ma ya ainihin wato a canja direction ɗinsa. Wannan makala a bisa umarnin ƙungiya na rubuta ta kuma da sunan to Nizamul Waqfi fil Islam wa ta'thirihi fi tanshit al-amal ad-da'awi al-islami. Wannan shine unwanin ainihin wato risalar. Sannan na kasa ta zuwa abin nan kashe-kashe gida biyar. Na farko dai akwai abin nan mabasi na farko wanda a ciki na ta'arifin mai ake nufi da waƙafi. Sannan kuma a mabahasi na biyu na yi magana akan abin da ya yi dalilan shari'a na Alƙur'ani da na sunna da na ijma'in malamai akan abin da ya shafi waƙafi. Sannan abu na uku na yi bayanin menene hikima da fa'idar shi waƙafi a cikin al'ummar musulmi. Sannan abu na huɗu shine wanda ne magana akan rukunan shi kansa waƙafi da kuma sharuɗan waƙafi a bisa hasken maganganun malaman musulunci. Sannan daga ƙarshe na yi magana akan wato ɓangarorin da ake iya yin waƙafi a cikinsu, da me da me da me da me za a iya yin waƙafi a kansa, sannan kuma menene sharaɗin yadda za a gudanar da shi. Bayan waɗannan, da ƙarshe na kawo tausiya, shawarwarin da nake ganin ya kamata ƙungiyar musulunci, musamman ƙungiyarmu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ta ɗauka, domin a fahimta ta in an ɗauka za su yi matuƙar amfani. To a gurguje, malaman musulunci wajen ta'arifinsu da me ake nufi da waƙafi sun yi ta'arifat iri daban-daban daban-daban. Domin taƙaice mana, sai na tsallaka kawai na ɗauko ta'arifin da ni a fahimta ta da kuma goyon bayan mafiya yawan malamai sun fi karkata zuwa ga wannan ta'arifi, shine ta'arifi mafi dacewa. Sun kuma faɗi dalilai kamar yadda za mu gani. Shine suka ce shi waƙafi shine tahabisul asli wa tasbilu thamarati. Tahabisul asli wa tasbilu thamara. Kamar yanzu a ce wannan katuwar makarantar nan, mai ita ya ba da ita a matsayin waƙafi. To shi karan kansa daga ran da ya ba da ita a matsayin waƙafi, ta fita daga mulkinsa, ba wanda ya isa ya sayar, shi ma ba zai dawo ya ce na fasa ba, sannan kuma ba za a gaje ta ba, ba kuma za a ba da jinginarta ba, ba za a yi duk waɗannan abubuwa da mutum zai iya yi da gidansa ko gonarsa ko kamfaninsa da shi ba, domin yanzu abin ya dawo ƙarƙashin mulkin Allah. Amma abin da gurin zai iya samarwa na kuɗi ko na amfani, shi zai faɗa ya ce to ga yanda nake so a yi da kuɗin da za a samu Daga ainihin wannan makaranta ko wannan gona ko wannan kamfani ko ainihin wani abu mai kama da wannan. To wannan ta'arifi malamai suka ce ainihin wato shine ta'arifin da ya fi kowane ta'arifi dacewa. Sun ambaci dalilai guda uku, ga sunan, wanda zai karanta takardar zai ga waɗannan dalilai domin takaicewa kanmu lokaci. Sannan dalilai na shari'a ga sunan, mun kawo ayoyi wato da hadisai masu yawa a ƙarƙashin wannan dangane da dalilan shari'a na halaccin a yi waƙafi, da kuma inda manzon Allah sallama shi ma ya yi, sahabbai gaba ɗaya, asaratul mubashirin bil janna, khulafa'ur rashidin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma duk wanda yake da wadata daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato ya tsaye da waƙafi, wanda wannan ya gwada kusan gaba ɗayan sahabbai sun yi ijma'i akan waƙafi, wato abu ne wanda shari'a ta san da zamansa kuma ta bayyana yadda za a yi shi, kuma sun aiwatar da shi a aikace. Dalilan da suka shafi wannan, akwai dalilai am, akwai kuma dalilai khas bi shi waƙafi ɗin. To duka mun kawo kowanne, wanda suka karanta takardar za su ga waɗannan dalilai ainihin abin nan. Dangane da wato ainihin hikimar amfanin waƙafi, su ma mun ambaci abubuwa kaman guda, ina jin za su kai guda shida, ɗaya ɗaya har guda shida, wanda suke nuna mana ainihin wato waƙafi. Ɗaya daga ciki na farko, wato fatahu babi taqarrubi ila Allah ta'ala fi tasbilil mali fi sabilillah wa tahsilil mazid min al-ajri wa thawabi, falaysa shay'un ahabbu ila qalbi al-mu'min min amali khairin yuzlifuhu ila Allah ta'ala wa yuziduhu hubban minhu. Na biyu, tahqiqu ragbatil mu'min fi baqa'il khairi jariyan ba'da mautihi wa husuli thawabi mustamirrun mustamir al-wusul ilayhi wa huwa fi qabrihi hina yanqati amaluhu min ad-dunya wa la yabqa lahu illa ma habasahu wa waqafahu fi sabilillahi hala hayatihi. Wannan abubuwa guda shida su ma ga sunan, wanda ya duba takaddar zai ga ainihin wato abin da muka ambata. Dangane da sharuɗan waƙafi, ga sunan guda 10, mun jero su, wanda ya karanta zai ga waɗannan sharuɗa kamar yadda ainihin wato muka abin nan. Sannan mun yi magana kuma dangane da rukunai, wanda su ma ga sunan, rukunin waƙafi guda huɗu, su ma ga sunan, za mu gansu a shafi na 11 a cikin wannan takarda da muke karantawa. To sai na babi kusan ce na ƙarshe, shine majalatul waƙafi, guraren da ya kamata a ce an yi wa waƙafi. To a wannan na ɗauki kamar abubuwa guda biyu wanda su suka fi munasaba da mawdu'inmu. Na ɗauki kafar yaɗa labarai ta yanda ya halatta a yi mata waƙafi, saboda abin da za mu ji na dalilan malamai da suka goyi bayan a yi haka. Sannan sai abin da ya shafi wato ɓangarori na ilimi, tun daga firamare, sakandare, abin nan makarantun gaba da sakandare zuwa jami'a, duka za mu ga bayani akan cewa ainihin wato ana yi musu waƙafi. To zan ɗauki wato kafar yaɗa labarai, duba da irin tasirinta da muhimmancinta dangane da al'amarin da'awa musamman a yau. Wato menene al'ilam? Al'ilamu huwa tazwidun nasi bil akhbari sahiha wal ma'lumati salima wal haqa'iqi thabita allati tusa'iduhum ala takwin ra'ayin sa'ibin fi waqi'atin min al-waqa'i aw mushkilatin min al-mushkilat. Wannan shine yaɗa labarai a idon ko a nazari ko a fahimtar wato kafar yaɗa labarai ta addinin Musulunci. A ba wa mutane guziri da labarai ingantattu da ainihin ilimi wanda yake ba gurɓatacce ba, da haƙiƙoƙi na abubuwa tabbatattu waɗanda za su taimaka musu su samu wani daidaitaccen ra'ayi ko fahimta A cikin wata waƙi'a ko kuma a cikin wata mushkila daga cikin mushkiloli. To, shi wannan kafar yaɗa labarai, ba shakka za a iya amfani da ita wajen fahimtar da mutane addininsu, wajen rugurguza shubuhohi da aka zubo cikin addinin, da bayanin haƙiƙanin addinin Musulunci, da kiran mutane zuwa ga addinin Musuluncin, da kuma isar da saƙon wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'umma. Yana daga cikin manufar yaɗa labarai ta Musulunci samar da alternative, wato samar da badil, wani abu wanda yake canji daga irin kafafen yaɗa labaran da suka kewaye al'umma, musamman domin gidaddajin mutane da 'ya'yan mutane da matansu su kuɓuta daga wato farautar kwakwalwarsu da ake yi, ana sa su gaba da addininsu ko gaba da ɗabi'un addininsu. To, idan muka duba wannan, sai mu ga ashe aikace-aikacen da kafar yada labarai ta Musulunci take yi yana cikin birru wanda Allah ta'ala ya ambata a wannan aya: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Domin albirru shine duk wani aikin alkhairi na daga dangogi na da'a ga Ubangiji da kuma ayyuka iri daban-daban na samun lada da isar da saƙon da Allah yake so a isar zuwa ga bayansa domin samun wato rahamar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. An yi ƙiyasi kamar wato hukumar kula da yara ta duniya UNESCO ta yi ƙiyasi cewa yara a ƙasashe masu tasowa, an gano cewa yara ƙanana suna kallon talabijin aƙalla a cikin shekara ɗaya na tsawon awa 1,000. Yara suna kallon talabijin aƙalla awa 1,000 a cikin shekara. Amma sai suka ce yaran Amerikawa su suna fara kallon talabijin tun suna 'yan wata 3 a duniya. Kenan lokacin da zai, suka ce lokacin da yaro zai gama abin nan, wato zai gama makarantarsa ta sakandare, sai a samu ya kalli wato ainihin talabijin kusan so awa 220,000 kafin ya gama sakandare, wanda idan an kiyasta waɗannan awoyin da awoyin da ya yi yana zuwa makaranta a aji, sai a ga ba su kai thuluthin awoyin da ya yi yana kallon talabijin ba. To, idan ya zamana muna cikin zamanin da ake yada abubuwa wanda ba su dace da koyarwar addininmu ba, ake amfani da kafafen yada labarai, sai ya zamana mu kuma a matsayinmu na masu da'awa, iya abin da za mu iya yi shine mu yi Allah wadarai, mu yi tir, mu yi la'ana, shi kenan mun gama. Amma kuma iya abin da muka faɗa ba zai wuce mutanen da suka taru a gurinmu suka ji ba, wani ma ƙila lokacin yana gyangyaɗi bai ji ba. Amma su wancan da suka yi mana wannan barna sun yaɗa ta duk duniya, sama da miliyoyin mutane sun ji wannan barnar. Mu kuma mun shigo masallaci ko majalisi ko ɗakin taro mun zo mun ainihin wato ƙaryata. Don haka nan abubuwa kaman haka, wato domin isar da gaskiya zuwa ga mutane domin su gamsu da ita kuma su riƙe ta a matsayin hanyar rayuwa. Na biyu, wato yayewa ɓarna rufi da kuma rugurguza ta da kuma yi wa mutane ahir don kar su ruɗu da ita. Na uku, wato isar da saƙon Musulunci da kuma yaɗa shi tsakankanin mutane gaba ɗaya. Na huɗu, ilmantarwa da tarbiyyantarwa, wato ainihin ta hanyar yaɗa waɗansu programs na musamman, wato wanda ake yaɗa su ta nesa, ba sai ainihin mai karatun ya zo gaba da gaba ba, ko kuma wato ainihin ba wa su masu aikin wannan talbijin ɗin ko rediyo training yadda za su ƙara ƙwarewa, ko kuma wato samar da waɗansu baramij ɗin waɗanda suka dace da tarbiyyar yara ko suka dace da wayar da kan waɗanda ba su yi ilimi ba tun suna yara. Sannan abu na gaba, Ɗauke hankalin mutane daga mugayen kafafen yaɗa labarai da sama musu musaya wadda take ta halal, wadda za ta cike musu ainihin wato farag ɗin da suke da shi da ainihin abubuwan da suke na halal. Sannan wato wayar da kan mutane da abin da zai musu amfani addininsu da kuma duniyarsu. Sannan da ainihin wato ilmantar da su da ilimi irin na musulunci wanda zai sa su su riƙa ainihin jin daɗi da farin ciki da kuma goyon baya da duk abin da wannan ilimi na addinin musulunci yake da shi. To idan muka dubi waɗannan, in shi ne kafar yaɗa labarai za ta yi, ai bai sha bamban ba da ainihin mimbarorinmu na wa'azi ko hudubobinmu na juma'a ko laccocinmu, wanda dama ira abin da muke so mu yaɗa kenan: aƙida mai kyau, halayya mai kyau, mu'amala mai kyau, kasuwanci masu kyau ta hanyar kafafen yaɗa labarai. To ƙarƙashin wannan dole sai an samar da abubuwa kamar haka. Ta ɓangaren ilimi, dole a samar da makarantu, ko dai makarantu waɗanda suka ƙunshi wato marhaloli daban-daban ƙarƙashin makaranta ɗaya. Makaranta ɗaya ce tana da rauda wato nazare, tana da firamare, tana da junior secondary, tana da senior secondary, duk a ainihin wato ainihin compound ɗaya. To waɗannan wata kuma za ka ana iya kuma samar da wato ƙasa mai yalwa wadda ta dace da a gina makaranta ko a gina wato ainihin jami'a ko wani abu mai kama da wannan. Wannan duka a ƙarƙashin ta'asisi kenan, wato ainihin samarwa. Akwai kuma gina ƙarin azuzuwa a makarantun da suke akwai su a ƙasa, ko kuma gina labirare, ko dai ainihin wato ya zama na ita kaɗai labiraren ce ba ƙarƙashin wata makaranta ba, ko kuma a cikin ainihin wato wata makaranta, ko kuma gina gidajen ɗalibai. Misali yanzu muna da jami'ar ABU, muna da jami'ar Bayero, muna da jami'ar Alƙalam, muna da jami'o'i daban-daban a gurare daban-daban. A gefen jami'o'in nan za ka samu ɗaliban jami'ar suna neman ina za su je su sami gini da za su haya su riƙa zama suna ainihin wato koyon karatu, ga su ga jami'a. Sannan kuma idan guraren na waƙafi ne aka samar, za a yi musu wani ragi domin su ƙara da addu'a Allah ya sanya wa abin albarka. Kaga an wato ainihin jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Samar da wannan a kusa da jami'a ya hana nesanta ɗalibai da jami'a wajen tafiya da dawowa ta riƙe musu wahala. Sannan kuma ɗaliban sun samu sassauci, maimakon ya je ya samu wani gida ya kama yana biyan ₦100,000, ƙila idan na ƙungiya ne ta ce to ta yadda saboda da'awar musulunci ya riƙa biyan ₦80,000 ko 90,000, ya ɗan samu rage daga abin da ya kamata. Wannan zai jawo Allah ya sanya wa abin albarka, sannan kuma ɗaliban samu sauƙi na ainihin abin nan. Akwai irin daga cikin ƙarƙashin wannan wato samar da laboratory, gurin bincike a cikin makarantu ko ainihin wato makarantun gaba da sakandare waɗanda suke abin nan. Wannan dangane da abin da ya sami samar da abin kenan. Sannan abu na biyu, tajhizat, wato yadda za a samar da abin da makarantar take buƙata. Misali, tana buƙatar kujeru, tana buƙatar tebura, tana buƙatar ma ruwan sha ko rijiya, tana buƙatar abin nan air condition da sauran abubuwa, tana buƙatar kwamfutoci. Duka waɗannan za mu ga yadda ake amfani da kuɗin waƙafi domin ainihin wato yin su. Sannan samar da wato ainihin abubuwan da ke taimakawa fahimta, khara'id, wanda suke taimakawa yara su fahimci karatu na hanyar ainihin suna nuna musu wasu abubuwa da suke a cikin sura. Bayan waɗannan su ma duk gasu nan dai za mu gansu a cikin wato shafi na 16 na wannan takarda. Sannan akwai inda za mu ga ake amfani da kuɗin waƙafi domin ɗaure ma ko kuma taimakawa yara 'yan baiwa, 'ya'yan talakawa. Yaro ne ɗan baiwa, Allah ya hore masa ainihin wato baiwa, amma kuma baya da ubansa, baya da kuɗin Da zai ainihin ɗauki nauyin karatunsa, ko kuma ɗaukan nauyin ɗalibai da ake turawa wasu jihohi ko wasu ƙasashe domin su je su koyo ainihin wato a karatu da sauran abubuwa, su ma suna nan za mu gansu a cikin waɗannan wato shafuffuka. Za mu gani dai inda aka samar da waɗansu asibitoci manya-manya, ba wai asibiti na dispensary a ƙanana ba, ba wai asibiti mai ɗan gadaje ba, asibiti na koyarwa. Za mu ga a sauran takardu na 17 zuwa ainihin 18, za mu ga inda aka yi amfani da kuɗin wakafi wajen samar da wato ainihin abin nan. To amma ni duka a wannan na ɗauke shi a matsayin muƙaddima. Muhimmin abin da nake so in jawo hankalinmu a kansa shine gashi nan a cikin tausiya ɗin da na rubuta. Duba da cewa aikace-aikacenmu na da'awa yana buƙatar kuɗi mai yawan gaske, musamman a wannan zamanin, shi kansa mai da'awar yana buƙatar a tallafa masa. Kayayyakin da za a yi amfani da su a yi da'awar suna buƙatar kuɗi. Bayan wannan, akwai buƙatar manya-manyan makarantu. Ga shi yau har jami'a, har ƙungiya ta fara tunanin gina jami'a. Sannan irin waɗannan abubuwa na kafafen yaɗa labarai, jiyan nan an mana bayani irin tasirin da kafafen yaɗa labaran nan tamu ta Manara take da shi a ainihin wato Najeriyar mu da ƙasashen Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Mun ji labarin yadda yanayin mazauna Makka ya canja saboda Manara. Mun ji labarin manya-manyan ƙasar nan wanda suka zama ko tafiya za su yi sai sun sa a yi musu rikodin ɗin waɗansu program da ake yi a cikin wannan, saboda ainihin wato amfanin wannan kafa ta yaɗa labarai wadda take kai saƙonta zuwa ga miliyoyin mutane. To na ba da ainihin waɗansu shawarwari wanda nake fata Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon amfana da masu amfani daga cikinsu. Shawara ta ta farko, lalle mu zama mun yi takhtiɗi, ma'ana mun yi tsari, tsari kuma mai zurfi wanda zai iya gamsar da mawadata, wato mun cancanta mu riƙe musu amana kuma mu iya gudanar da abin da za a danka a hannunmu na daga ainihin wato waƙafi. Duba da cewa saboda wannan dalilin ina jawo hankalin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato ta himmantu, abu na farko, ta himmantu da al'amarin noma. Wannan al'amari na noma, kafin in rubuta takardar nan na tuntuɓi ƙwararru kuma sun gwada min abin da aka yi a aikace, wanda idan da a ce ƙungiya za ta bi wannan layin, to na tabbata in Allah ya yarda kuma Allah ya sanya wa abin albarka, to ba za mu ƙara zuwa gurin kowa neman taimako ba, sai dai wato mu yi neman taimakon don kada mu rufe wa kowa ƙofa, amma ba don wai mun takura ba in ba a taimake mu ba da'awarmu ko kuma aikace-aikacenmu ko kafar yaɗa labaranmu za ta ainihin wato kasa gudanar da ayyukanta. Bisa bayanin da na samo da kuma abin da na gani a aikace na waɗanda suka aiwatar da wannan a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, hekta ɗaya, hekta ɗaya tak wadda ake noma shinkafa a ciki, ƙididdigar da suka yi, abin da take buƙata tun daga shuka da iri da noma da magunguna da duk abin da za a yi, tana buƙatar kuɗi ₦137,500. 137,500, abin da hekta ɗaya take buƙata. Amma kuma abin da zai baka mamaki, suna nan a yau ɗin nan in ka je a nan nan wajen Wudil suna yi.
Babu hekta guda ɗaya wadda suke samun ƙasa da buhu 120 na samfera shinkafa. Buhu 120 samfera wadda ba a sussuke ba. To shanshera shinkafa. Aƙalla wannan adadin zai baka buhu 50 na casassa wadda daga ita zai tukunya. Buhu 50 ɗin nan zai baka a yanzu mu a Kano muna sayan kowane buhu ɗaya akan naira 26,000. Sau 50 kenan kana da naira 1,300,000. Kai da ka kashe naira 137,500. Ashe kenan a yanzu yadda wannan gwamnati mai albarka ta karkata wajen raya ainihin wato noma, idan da ƙungiya za ta zo ta noma iya hekta 100 kawai, ta haɗa kai da wani banki na musulunci, a zo a zauna a yi dirasa, a ce ainihin ga abin da aka sa a gaba, ga filin mun samu, ga kuma ainihin wato damar muna da ita, a zauna a zo ga aikin da za a yi. Bankin nan ya tsaya wa ƙungiya ya ba ta naira miliyan naira 110,000, 137,500 sau 100. Wannan zai ba da, idan aka mai da shi sau 100, miliyan 13 da ɗauriya, miliyan 13. Idan muka samu miliyan 13 ɗin nan, aƙalla muna sa ran mu sami naira miliyan 100. Idan ma mun cire 30 ɗin, wato ainihin mu ɗauka cewa buhu 100 kawai aka samu, ba a ma samu 120 ɗin ba. Idan da ƙungiya za ta iya ta ainihin faɗaɗa a maimakon hekta 100, ta je ta nemo kuɗi bashi a banki, a zauna a yarjejeniya da bankin da yake na musulunci ne, su ba mu abin da za mu iya noma a hekta 1,000. Na tabbata idan shugabanni suka tashi tsaye wajen inda za a noma, ba za su iya kasa samun gwamnatin da za ta ba su filin da za su noma hekta 1,000 ba. Ko nan za a yi, ko jiha-jiha za a nema a ainihin haɗa hekta 1,000. Idan za ka samu miliyan 100, miliyan 13 a ainihin hekta 100 ne ko? To kenan miliyan 13 sau 10, miliyan 130. Sannan idan ka duba za ka ga abin da ka kashe bai fi wato rubu'in wannan kuɗin ka samu biliyan. To idan wannan tsarin aka ba wa ƙwararru, aka nemi ƙwararru suka zauna suka shirya mana dirasa mai kyau a nitse, aka nemi gurin da ya dace, aka tattauna da hukumomi da ainihin bankin da ya dace, na tabbata kuma duk wannan fa za a gama abin da za a yi da farkon da ƙarshe ba zai kai wata 4 ba, daga ran da aka shuka zuwa ran da za a girbe ba zai wata 4 ba, ko ba zai hu ba. Kuma za a iya yin wannan sau biyu a shekara, a yi da damana, a yi da rani. Kenan idan muka ɗauki wannan layin, ba mu ɗora wa kowane ɗan ƙungiya sisin kawo sisin kwabansa ba. Mu ne muka je da ƙimar da muke da ita da yardar da aka yi da mu a bankuna da banki musamman na musulunci, muka zauna muka nuna masa ga wurin muna da shi. Na tabbata ko shugaba shi kadai zai iya samo mana hekta 1,000 da za mu ainihin wato noma, kuma ainihin wato mu samu wannan amfani. To waɗannan ƙwararru wanda ni na yi magana da su, da wanda shugaba zai kira wasu bashi bayani, a yi dirasa wato muhimmiya a ƙarƙashin wannan, a zauna a ɗauki wannan layin. Wannan shine abu na farko da nake ba da shawarar a tsaya a yi dirasa a kansa, a duba ainihin yiwuwar aiwatar da shi domin mu hutar da kanmu daga wannan barace-barace. Na tabbata idan za mu iya abin nan ɗin hekta 1,000, to in Allah ya so ba za mu ji, don ina jin hekta 1,000 ɗin nan, ni abin da na lissafa wato ainihin za mu samu wato naira miliyan 130. Amma kuma abin da muka kashe wajen samun naira miliyan 130 ɗin nan shine naira miliyan 13, ko hekta ɗaya kenan ko?
Hekta 100, hekta 100, abinda za mu kashe naira miliyan 13,750, mu kuma mu sami naira miliyan 130. To idan da za mu iya linka wannan adadin ya kai 200 ko 300 ko ma kamar yadda na faɗa dubu miliyan 130 sau 10, biliyan 1 da miliyan 300 a cikin wata 4, a cikin wata 4. Wannan ina ganin da za mu daure mu yi, zai sauƙaƙa mana tafiyar da al'amuranmu. Babu yadda za a yi muna da naira biliyan 1 da dubu da miliyan 300, sannan mu zo muna samun tashin hankali wajen yadda za mu warware matsalar naira miliyan 100 ko miliyan 100 da kaza ko miliyan 200 da kaza. Ina ganin wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ce wadda ainihin wato za ta taimaka mana. Na biyu, mu nemi masoya wannan da'awa tamu, masu ƙaunarta, wanda su ne suke gina mana masallatai, kuma duk masallatan nan waƙafi ne. Sai dai duk da cewa masallatai guri ne masu muhimmanci, masu lada wajen gina su, to da'awa tana buƙatar ƙari akan masallatai, domin masallatai guri ne wanda ba kuɗi zai riƙa bamu ba, guri ne wanda shi kansa na iya ɗora mana waɗansu nauye-nauye. Amma dai ba wai ina cewa a daina gina masallatai ba ne, amma ina cewa mu haɗa biyan, tunda annabi ma biyan ya haɗa, sauran musulmai ma sun gina wannan kuma sun gina ainihin wato wancan. To shine nake ba da shawara mu nemi waɗannan bayan Allah, wato wannan irin ƙoƙari da suke yi na gina mana masallatai da gina mana makarantu, su ainihin wato ƙara ko su ainihin wato fifita gina mana wato gidaje a gefen jami'o'inmu ko kuma a wajejen ma'aikatu wanda suke tare da leburori da yawa, domin a riƙa kamawa haya ana amfani da kuɗin domin gudanar da al'amuran ainihin wato da'awa. Abu na uku, lalle ne mu koma zuwa ga al'amarin waƙafi domin ya zama wato hanyar da za ta zama a ƙarƙashinsa ne ma za mu dinga ainihin wato kula da makarantunmu da masallatanmu da jami'o'inmu da asibitocinmu da sauran abubuwan da wato ainihin ake buƙata. A ƙarƙashin wannan dole ne a ba da umarni, wato shugabanni su ba da umarni a yaɗa wannan fikira tsakanin mawadata, malamai su riƙi wannan a matsayin wato masdari daga cikin ainihin wato abubuwan da za su ainihin wato riƙa yaɗawa na ainihin wato alkhairi. Sannan mu cusawa wato malamai masu huɗuba da kuma yin barnamij iri daban-daban, malamai daban-daban, da ainihin wanda Allah ya baiwa mai yawa, da wanda Allah ya musu baiwa takaitattu, da wanda ya iya da turanci, da wanda ya iya da larabci, da wanda ya iya da Hausa, a yi wani ainihin wato wani gangami na yaɗa wannan fikira ta ratsa mawadatanmu, ta ratsa 'yan siyasarmu, ta ratsa sarakunanmu da duk wani wanda yake da wadata, ya zama na mun cusa musu ra'ayin rigenge akan irin wannan aiki na ainihin wato wakafi wanda zai hana mu riƙa yawan zuwa muna abin nan. Sannan idan ma za su yi wakafin ba za su danka a hannun ƙungiya ba, to mu dai cusa musu ra'ayin su yi wakafin, amma mu kai tsare-tsarenmu na da'awa domin a ringa amfani da kuɗin da za a riƙa samowa daga wannan wakafi ana taimakawa aikace-aikacenmu ainihin wato na da'awa. Sannan mu yi amfani da abu na shida kenan, mu yi amfani da, sorry, abu na biyar, takwin majmu'a min al-khubara, mu samar da ainihin wani adadi na ƙwararru su tsaya su karanta wannan maudu'i, su ainihin wato tattauna, su kai ziyara cikin ƙasa da kuma waje, su samu duk wanda irin wannan al'amari ya shafa suke da daɗaɗɗiyar ƙwarewa akan wannan layi na harkar waƙafi da amfaninsa, a tattauna da su, su samar da waɗansu ma'alumat wanda za ta ainihin wato tattaro mana duk wani abin da yake da alaƙa da waƙafi, Littafi ne, a risala ce ta jami'a, a wani rubutu ne da aka yi, a ainihin wato wasu laccoci ne da kowace irin luga, a tattaro bayanan nan domin mu ƙara wa kanmu ilimi na yadda ake sarrafa waƙafi ainihin wato a zamanance. Idan muka duba, muna zuwa aikin haji, ga su shugaba, mun sani wannan gini da muke gani da ake kira Zamzam waƙafi ne wanda yake samar da kuɗaɗe. Na so yadda muka tsara a daidai wannan gabar za mu yi amfani da projector domin mu ga kuɗin da wannan waƙafin yake samu, kuma me ake da kuɗin, bisa bayanan da muka samo ainihin na masu gudanar da wannan. Akwai Anjum, babban kamfani ne mai samar da biliyoyin kuɗi, waƙafi ne. Aljazira, gidan nan Aljazira da yake a Madina, wanda duk Alhaji mai zuwa Madina ya san Aljazira, akwai bankuna a gurin, akwai Albek a gurin, akwai kantunan kasuwanci a gurin, dukansu waƙafi ne. Jikin Baƙiya za mu ga kantuna sun zagaye ta, dukkaninsu waƙafi ne wanda aka yi kawai don amfanin makabarta, don amfanin makabarta. Idan muka sadu da masu gudanar da irin wannan ayyuka shekara da shekaru, babu shakka za su amfanar da mu da dabaru masu yawa wanda za mu iya amfana, wato ainihin mu cimma gurinmu a abin nan. Kuma abu na shida, lalle mu yi amfani da hanyoyi na zamani, taqniyatul haditha ɗin nan, ta hanyoyin nan na sadarwa na zamani wajen ƙaro bincike da ƙaro sani da tallan abin da muke so mu yi, da misalin abin da muka fara inda muka kai. Domin yanzu jiyan nan shugaba yake mana bayani, ko Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo yake mana bayani, mutanen Rabida da mutanen Saudiya sun yi mamakin akwai ƙungiya mai ƙarfi, mai ainihin tarin magoya baya, mai tasiri, amma tsawon shekara 30 ba san da ita ba. To saboda haka ta ina suka sani? Ta hanyar Manara da kuma ainihin zuwa a tattauna da su suka san wannan. Sannan ina ba da shawara ƙungiya ta ɗauka ta rataya wa kanta, ta wajabta wa kanta, aƙalla duk shekara, duk shekara a yi wani taro na musamman, wato na dawatun hauliya, naduwa ta shekara musamman ta ainihin wato tattaro ɓangarori na masana daban-daban daga duk inda suke, wato akan a zo wannan ƙasa tamu ko wata ƙasar a tattauna akan al'amarin waƙafi, domin mu san yaya ake masu yin waƙafi, ya za mu yi su amince da mu, su danƙa mana amanar ainihin wato kayayyakinsu domin mu tsare musu abin nan. Akwai wani bawan Allah, ɗaya daga cikin masoya wannan ƙungiyar, wallahi tallahi yana nan a Kano, ya faɗa yana cewa wallahi a shirye yake ya raba duk abin da Allah ya mallaka masa gaba ɗaya, ya raba shi gida biyu in ya samu hannun da zai danƙa, ba zai ainihin wato ainihin almubazarantar da abin da ya danƙa masa ba, muddin zai kiyaye da dokoki da sharuɗan da za a ittifaki a kansu wanda ba saɓawa addinin Musulunci ba. To yan uwa, waɗannan su ne shawarwari na guda bakwai wanda nake miƙa su ga ainihin ƙungiya. Amma dan mu fara, kafin mu ce wani ya zo ya mana gini, kafin mu ce wani ya ba mu wani gininsa, kafin mu ce wani ya gudanar mana da wani abu, ina ba mu shawara shugaba ya yi umarni a samar da ƙwararru wanda za su yi magana akan harkar nan ta noma, wanda in Allah ya yarda, in Allah ya sa mata albarka, to in Allah ya yarda kukan da muka yi yanzu, to in Allah ya da baɗi ba za mu yi irin wannan kukan ba. Fatan da nake kenan. Wannan shine takaitaccen abin da na faɗa. Na dai ce duk sauran abubuwan da ba a gani ba ana iya samun sa a cikin takardar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ali.
Salihat. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka nahjahu ila middin. Wa ba'd, malamaina da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce gaban malamai ne, almajiri bai san abin da za ya ce ba, kuma musamman idan aka ce dokta Kuma tsohon limami ya yi fefa ya gabatar. To alal hakika sai dai a ce ka yi tambaya akan abin da ya faɗa. Amma zan yi amfani da wannan dama na farko in yi godiya ga jagorori ga da shugabannin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da irin wannan hoɓɓasa da suke yi wajen ganin ana tattara 'yan uwa kamin Ramadan ya zo a yi wannan semina domin samun a wani mafhum wahad wanda za a iya gabatarwa ga al'umma waɗanda yake za su amfana a lokacin wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi, kuma Allah ta'ala ya samu amfana da wannan, da musulunci da ƙasar mu baki ɗaya su amfana da irin wannan tarurruka da ake yi. Malam ya yi magana akan waƙafi, kuma alhaƙiƙa na amfana ƙwarai da gaske da shi. ‘Yan uwa da yawa daga cikin al'ummar mu ba su san waƙafi ba, kuma ba su san fa'idarsa ba, su san amfaninsa ba sosai. Wanda mun ga wannan a aikace a lokacin da Allah ta'ala albarkace mu jihar Zamfara aka kaddamar da shari'ar musulunci lokacin gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura. A lokacin ina kwamishinan lamuran addini. A lokacin da ni zo ne magana cewa ina son za mu kawo tsarin waƙafi, na sha mamaki akan cewar ana tambaya ta wami a waƙafin nan. Sai da ni ta dogon sharhi aka ce ai zakka dai an ka sani, ba ita ce wadda ake cewa ana ansa ga mutane ba a ba talakawa. Ni ta bayani kan wannan, aka ce a'a, rukunin addini zakka shine za a ƙarfafa. Ni ce eh, akwai wannan. To wannan ya kawo har muka haɗa zakka da waƙafi, muka je a wasu ƙasashe domin a ga waƙafin me ake ce masa. Shi yasa har aka yi Idaratu Zakat wal Awqaf ta jihar Zamfara, wanda ya nuna muna cewar ashe a ƙasar mu har yanzu malamanmu muna da buƙatar ƙara tashi tsaye wajen ilmantar da al'ummar mu akan menene waƙafi ko menene amfanin waƙafi kuma ya ake yin waƙafi. Wanda yake da dama ƙasashen musulmi za ka isko cewa kamar da malaminmu Malam Abdul Pakistan ya yi magana, za ka isko wasu al'amura da dama waƙafi ma ke tafiyar da su. Irin girman waƙafi da amfaninsa wanda ke zai daɗewa ana ta amfana da shi. Ina fatar wannan a taƙaice ya zamanto wani ɗan ba ne muka fara azawa domin ƙara taskifin al'ummanmu na mafhumil waqf, sannan kuma da amfaninsa da yadda za mu tabbatar da mun samar da shi domin har ɗiya da jikoki su amfana, kuma sannan mu samu lada wannan. Alal haƙiƙa yana da kyau mu sani cewar ƙasashen kafirci suna amfani da wani abu mai kama da waƙafi da dama wajen irin wannan, wanda ya kamata a sani cewa sun ɗauko ne ko kuma sun kwaikwayo ne daga abun da sun ka gani daga ƙasashen musulmi da kuma littattafan da suka samu na musulunci. Za ka isko wani mai kuɗi ya hita da kuɗinsa ya ce ga wani abu ya bayar, wannan kuɗin za a tafiyar da su ne domin a kula da ɗalibai ko kuma a kula da kurame ko kuma domin masu wani matsala ta zuciya, ko ka isko wani ya ba da wani abu domin kula da dabbobi, karnuka ko wani mai kama da irin wannan. Wannan musulmi suka yi cancanta da a ce sun fitar da wannan. Kamar yadda malam ya faɗa, ƙasar nan tamu Allah subhanahu ta'ala ba mu arziki, kuma wallahi da yawa waɗanda yake za su ji wa'azi ya shige su, kaga a lokacin suna shirye dukiyarsu su ba da ita kan wakafin, amma wala Allah abun da kawai suke hange, shin wai yaya aka yi da shi, wane ne zai riƙawa, ya suka tabbatar da horon hannu ne wannan, ya suka tabbatar da ba za a yi ci da addini ba ga wannan dukiyar tamu. Saboda haka ashe yan uwa masu da'awar sunna, ku kuka yi cancanta da ku yi hoɓɓasa na nuna ma al'umma cewa ga abin da ake ce mawkafi kuma ya za a aiki, ga kuma yadda za a aiki da shi. Malam ya yi wani magana da ya kamata a ce wala Allah tambayoyi ne za ne akan wannan, ba wai ni in sharhi akan shi ba. Ya yi magana misali akan shartul waqif, wanda ya kasance cewa malaman usul suna cewa alwaqfu ala shartul waqif, ko kuma abin nan ne, sharaɗin da shi mai waƙafi yasa kamar al'amari ne, kamar umarni ne wanda shari'a ta bayar da shi. Mutum ne ya bayar da waƙafi amma ya ce sharaɗi ne don a yi amfani shi ga kaza. Shin ana iya canza wannan abun ko ba a iya canzawa? Wannan yana da kyau ya kasance cewar Ina fatar malam ya muna bincike da sauran malamai, saboda ta faru irin haka a wasu wurare. Mutum zai ba da waƙafi domin kawai ga dukiya ce ya bayar domin gidan wane, sai Allah ta'ala ya kawo annoba. Misalin shi yana da ɗiyatai, mutum ne yana da dukiya mai yawa, yana da ɗiya, ɗiyar ta samu ɗiya sun zama jikoki ne, sai ta rasu ba su da gado da shi. Kamin ya rasu sai ya ba da wani waƙafi, ya ce domin a kula da ɗiyan wannan ɗiyar tashi, jikokin nasa. Bayan rasuwa ta yi, wakafin yana nan, dukiya na ƙara faruwa, sai annoba ta zo, duk ɗiyan nan gabaki ɗaya suka mutu gabaki ɗayansu. Kuma alhali gashi an ce shartu ala shartul waqif, waqafi ɗin ala shartul waqif. Shin dukiya to ya za a da ita irin wannan? Ina fata kasance cewa malamai, ba ni son in yi dogon sharhi kan wannan, malami na kusa, na tabbatar da dokta zai iya ba mu ansa kan wannan. Haka kuma wajen shartul waqf, Malam ya yi magana akan daga cikin sharuɗan waƙaf akwai misali na uku inda ya magana akan an ya kuna mu'abbadan. Wajibi ne kasance cewar sharaɗin wato waƙafi in an sanya shi ya zamanto cewar ba na wani ɗan lokaci ba ne, mai ci gaba ne a koda yaushe. Ina kwamishinan lamuran addini, wasu sun same ni suka ce suna son su ba da waƙafi. Ni ce na mai? Suka ce na lokutan su. Yaya za ku bayar? Suka ce suna son a yi asibitota waɗanda yake za su taimaka marayu da gajiyayyu, su kuma likitoci ne za su ba da wasu awoyi duk kowane sati duk inda suke cikin ƙasar nan su dawo domin su ba da wannan a matsayin wakafi na rayuwarsu na wani lokaci nasu. Sun ba da wani juz'i na wani abu nasu. Shin wannan wakafi ne ko ba wakafi ba ne? Haka kuma ko ga shari'ar musulunci, a malamanmu na fiqhu na nan kusa, akwai irin maniha wanda yake mutum ne zai ba da wani abu na dabba ta yi misali, ya ce ga ta nan lokacin take shayarwa nonon ta a ɗiba na wannan lokaci ɗin. Shi yana iya zama wakafi wannan koko ba zai zama wakafi ba? Ba ni son gaskiya in sharhi gaban malamai na, sai dai ina fata malamai na su ba da ansar su. Sannan kuma malam ya kawo magana cewar wajen daga cikin shurutul waqf, cewar waqif gabaki ɗaya malaman fiqihu suna bayani akan cewar shi mai ba da waƙafi ne kasance mai hankali ne, mamallakin abin da zai bayar, ya sa abin da ya bayar, dukiya ce zai bayar, ba tilasta shi aka yi ba. Amma da yawa malamai kaɗan ne za ka ga sun kawo maganar kuma ya kasance musulmi ne, in ma har akwai wannan. Alhamdulahi, cikin takardar malam ban ga ya kawo wannan ba. Yana da kyau mu sani cewa ko kuma mu tambayi malamai, shin wanda ba musulmi ba yana iya ba da waƙafi ko ba zai iya bayarwa ba? Ina fatan cewa malam ya ƙara mana sharhi kan wannan. Na kawo wannan ba don ba ni son in sharhi ba, amma ta faru kuma gare mu. Ina kwamishinan addini, muka kawo magana cewa akwai silma tana ɓata tarbiyyar yaya. Duk inda silma take mun ba da lokaci a ruhe ta. Bayan an ruhe sai muka share muka ce a'a, mu saye su mana domin ya kasance cewa za a yi wani aiki alkhairi da su. Akwai wani mai silma, nisa aka kirawo shi, nace silmar ka za mu saye ta. Ya ce ku yi mi da ita? Nace ina son ko dai mu mai da wajen da za a yi wa'azi, ko kuma mu mai da wurin wuri ne wanda yake za a riƙa taimakon talakawa ana nuna musu sana'o'i. Sai ce a'a, to ai wannan ya san da cewa silmar da ya yi, sanadin silmar nan ta samu da barayi da yawa, ta lalata, ta samu da mashaya da yawa. In dai domin a ba su tarbiyya ne, a koya musu sana'o'i, shi yana iya ba da wannan kyauta da sharaɗin wannan kawai. San ce wannan ya zama wakafi, bar mu je mu yi. Waɗansu daga cikin 'yan uwa na da'awa da tare ni sai suka ce san ba a yarda ba, ba a karɓar kare ga kahiri kan al'amarin shari'ar musulunci. Na yi shari, ni yi ne aka ce sam. Ni zo ni zauna da mutum, ni ce to kaji ba ansa, sai dai ka sayar. Ya ce to ya sayar da ita miliyan 46, aka dawo aka ta jayayya miliyan 40. Aka ɗauko kuɗi kuma aka bashi. Sai ni ce to yanzu kuɗin nan shi in ya je ya zuba su ga gidan giya, mi za ku ce ma Allah ran tashin kiyama? Waɗannan wasu abubuwa ne da ina fata ya kasance cewa wani Allah malam zai iya ƙare mana sharhi kansu insha Allah. Ba na son dogon sharhi akai. Ina fatar kuma da ƙarshe in bayani akan cewar halin da muke ciki yanzu, ko ban faɗi kowa ba, ina iya faɗar cewa mutanen Shi'a suna amfani da wannan mafhum na waƙaf wajen yaɗa mummuna aƙidarsu. Akwai wuri guda da ba na son in faɗi sunansa a cikin jihar mu, Waɗanda suka samu wasu kuɗaɗe daga cikin humusi nasu da suke magana a kai na aƙidar Shi'a, suka kawo suka ce ga su an samo, amma zai zamanto waƙafi ne. Ya za a yi da shi? Na kawo wannan tunani saboda na ji malam ya magana kan noma. Sai suka ce shugaban nasu ya yi magana akan cewa ya zama waƙafi ne na yaɗa aƙidar a'imma. Kuɗin nan sai aka samo waɗansu daga cikinsu, aka ya tara mutane, duk wanda ya yarda da wannan aƙida, da sharaɗin cewa noma ne za yi, ga wurin noma za a bashi, duk abin da aka samu na noman nan za a bashi kaso ciki, sauran duk a zo a zuba cikin wannan wakafin. Aka tattara ko mai yawa. Azumin bara sai suka zo da duk abin da suka tara ɗin, suka sayar da shi, aka sawo a tanhunne masu yawa da wanda daga cikin kuɗin. Suka rarraba mutane cikin garin, suka ce duk ka tsaya bakin hanya kawai, duk matar da kaga ta zo, ko musulma ce ko kahira ce, ko da hijabi ko ba hijabi, ko ƴar izala ce ko ƴar wace ce, ɗoki a tanho ka bata, ka ce gashi daga Imamu Ali, shi'a tai sun bata kyauta, almajiran Zakzaki sun ce a bata, kawai ta wuce wata kakkace mata komai. Suka zo ana ran jajibiri, kuma daren jajibiri shugaban na sai ce a je gari duk inda wani mai injinin niƙa yake, injinin niƙan nan na haci ne ko na kayan miya, a tambaye shi nawa yake samu ga yini. Ya faɗa, aka ce a je a biya shi kuɗin. Ran jajibiri a ba da sanarwa duk garin kowa kaso ya je a yi mai niƙa.